Shan ruwan roba na da illa ga lafiyar jikin ɗan adam. Sunana Amina Bello Abbas, Kakaki 24. Wani rahoto da aka buga a mujallar kimiyya da fasaha ta muhalli ya nuna cewa wasu daga cikin abubuwan da ake samu a cikin robobi da ake amfani da su wurin ajiya ko siyar da ruwa na iya zama guba ga jikin ɗan adam, domin yana canza yadda jiki ke sarrafa kitse da kuma ƙara yawan kitse a jikin ɗan adam. Sunan waɗannan ƙwayoyin guba kuwa microplastics. Microplastics wasu ƙananan burbushin roba ne da suke shiga jikin ɗan adam a yayin da yake shan ruwan roba. Masana sun gano cewa mutane na shan wannan gubar ne bayan gubar ta ɗauki tsawon lokaci tare da ruwan roban. Wani bincike da masana gwaje-gwaje suka yi sun gano cewa microplastics na lalata ƙwayoyin jikin ɗan adam tare da mutuwar ƙwayoyin halittunsa. Ruwan roba yana da muhimmanci saboda kariya da yake badawa wajen shigar ƙazanta ko datti cikin ruwan sha. Sai dai sinadaran robar da ke shiga na haddasa ciwuka kamar lalacewar hanta, ƙoda, ciwon mama da kuma mahaifa. Shin za ku ci gaba da amfani da ruwan roba ko kuwa za ku iya haƙura da shi saboda ingancin lafiyar jikinku? Mu haɗu da ku a comment section.